الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا، والدينا، أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwa, gashi mun dawo domin ci gaba da wannan kissa na matan manzo, gida babban gida, matan Annabi, wa azwajuhu ummahatukum. Don haka ummahatuhum iyayenmu ne, kuma dole ne mu yi koyi da su. An muna magana akan Sayyida Saudatu, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta biyu, kuma a kanta malaman ruwaya suka ce wannan aya ta sauko: in imra'atin khafat min ba'liha nushuza aw i'rad fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Cewa idan mace ta ji tsoron burtsatsewar mijinta, zai sake ta, ya dangwarar da ita, ya kawar da ita, to ta ba shi haɗin kai su yi sulhu. An ce ka duba yadda sai da Saudatu ta ba da haɗin kai ta zauna a cikin matan Annabi. Me ya fi wannan? Ga ta ranar tashin kiyama tana cikin tawagan anbiya a wal mursalin. Gashi kuma ta koyar da mu darasi wajen matan duniya su yi koyi da ita domin su tame ta aljanna. Duk wanda ta yi koyi ta bar mijinta ya zauna lafiya, ya ƙara aure ta biyu, ko ya ƙara ta uku, ko ya ƙara ta huɗu, to kin bi umarnin Allah, kin bi kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ke kuma kin zama cikin mata muminai, kamar yadda Sayyida Saudatu ta nuna misali. Abin da ya sa muke kira karanta waɗannan kisoshi ba wai don a ji su ba ne kawai, a'a, menene magza, me ibra, me darsul mustafad, wani abu ne mu kuma za mu amfanuwa da shi, menene za mu hanga mu siffantu da shi domin mu ma mu bi hanyar da suka bi, domin mu ma mu riske su. Ai Allah ya faɗi haka: sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum. Kunga na farko waɗanda suka samu darajar musabaka, suka riga kowa musulunci, suka kuma riga kowa hijira, suka kuma bi Allah, suka bi manzon Allah, suka kuma zaɓi gidan lahira. Sai Allah ya ce to da waɗanda suka bi hanyarsu. Kunga Allah bai haramta mana ba, bai dakatar ba. Idan muka bi abin da suka yi, muka yi addinin irin nasu, ko da yake ba za mu iya ba, tashabbahu bir rijali wa illam takunu mislahum inna tashabbuhu bir rijali falahu. Mu yi kama da mazaje masu ƙwazo, masu himma, ko da yake ba za mu iya ba, amma kuma mu yi ɗan daidai gwargwado. Amma a ce gaba ɗaya ba za mu bi su ba, gaba ɗaya ba za mu koyi darasi da abin da suka yi ba, to ai mun yi asara kenan. Shine amfanin karanta kissan matan Annabi, saboda matanmu su daina irin mummunan gaban nan, su daina irin mummunan ƙiyayyen nan. Kiwo mijinki sauƙi, kiwo mijinki rangwame. In baki da lafiya ne, ko ma kin tsufa baki ma iya ado ba, ko abubuwa ya canja miki, kin san haka rayuwa take. Sai wani da kina nan kyakkyawa, kina nan fefes, kina nan mai kyan diri, sai rashin lafiya sai ya zo sai ya canja. Ko ya sadu da ke ma sai ya ji baya jin daɗi. Ke ma kin san baki da lafiya, to me yasa ba za ki sarayar da kwanakin ki ba? Me yasa ba za ki taimaka masa ya yi aure ba domin ku zauna tare? To kun ji dai Allah ya saukar in mace ta ji tsoron Ba'al miji kenan, nushuz shine burtsatsewa, miji zai ƙi yadda da ita, ya ƙi kuma sulhuntawa da ita, au irad, ko ma ya kau da kai, baya ma mata magana, ko ma ya sake ta. To fala juna alaihima, tsakanin miji da matan an yi sulha, su yi sulhu bainahuma, tsakanin su sulha. Kuma sulhu ɗin nan shine fi alkhairi fiye da ki matsa masa ya sake ki. ‘Ya'yanki wa zai riƙe? Yanzu ina za ki koma? Gidan nan ya zama naki, gidan mijinki shine naki na 'ya'yanki, amma kuma kin damu a ke sai kin fita. To wannan dai shine ƙarshen kissan wannan mata 'yar aljanna. Kun ji ita annabi, duk matan annabi 'yan aljanna ne, ahlu baitin rasul. Don haka ta ce zan tashi a cikin matanka ka bar ni. Ya ce za ki tashi cikin matana, na yi haƙuri. Kai kuma idan matarka ta ba ta da lafiya, kar ka ce za ka sake ta. Ka ji daɗi da ita da tana nan lafiya, yanzu kuma kai ne ma ka sussuke ta, ya'ya takwas, ya'ya tara, in ba a ma sha'awanta kuma ka zo ka ce za ka sake ta, ai ka ci amana. Irin wannan sai ka yi mata rangwame, ta zauna tare da kai, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita. Ko da saduwa ba za ka iya saduwa da ita ba, sai ka gaya mata, to amma fa tsakanina da ke babu saduwa, ɗakin ki ma ba zan shiga ba, amma kina nan dai a cikin matana. To idan suka yadda a wannan sharaɗi, wannan addini ne, kuma tana da lada, yana da lada. Amma an yi shiru, ya ƙi gaya masa damuwanta, ya ƙi gaya mata damuwa, ya ƙi kuma gaya mata dalili, ya ƙi kuma gaya mata, to fa yana cikin masu laifi. Don haka ne Allah ya sa mu gyara, mun samu babban darasi. Annabi ya yarda da ita, kaga ashe wani darura da annabi sallallahu alaihi zai sake ta, ta ce a'a, ta roki annabi, kuma annabi ya yarda, kai ma ka yarda. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah ya ce an bar mana hoton koyi da manzon Allah, amma ga wanda ya yarda da Allah kuma yake kaunan saduwa da Allah, ke kaunan aljanna, yake kaunan kuma gidan lahira, shine sadu da Allah lami lafiya, to ya bi manzon Allah. Man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kun ji wanda ya bi Allah, wanda ya bi manzon Allah, ula'ika ma annabiyina, kaga za a ta da kai tare da annabawa, wasiddiqina masu gaskiya, wa shuhada da shahidai, wa salihin. Ka kai ne a haɗa ka da maluma ma, ka kai ne a haɗa ka da mutanen kirki da shuhada, amma baiwa ta Ubangiji saboda bin Allah da bin manzon Allah, saboda biyayya da manzon Allah, kai da za ka zauna da matarka cikin amana, saboda bin Allah da manzan Allah ya kamata matarka ba ta da lafiya ka ɗauki jinyanta, in ka batta ka auro wata, in kuma daman kana da wasu to sai ita ta zama cikin matanka, ana ciyar da ita, ana tufatar da ita, ba tare da ka walakanta ta ko ka kore ta ba. Yawancin mazaje haka suke, musamman mawadata, bayan sun gama da mace, sun gama budurwanta, wato da ainihin kyan kiranta tun aihu, ya kore ta, ‘ya'ya su ta gayyara, ba mai tarbiya, ba mai kula, ita kuma wanda zai auro ba ruwanta da amana. ‘Ya'yan mijinki ai ‘ya'yanki ne, kika san wa zai riƙe ki bayan rabuwa, ba rasuwan mijin naki? Za ka sai su rinka gallaza wa 'ya'yan wannan mata da ta bar gida. Wata kuma an ta zo alhalin an auro ta don a samu zaman lafiya, sai ta zo kuma ta sa gaba da uwar gidan, ta sa dole sai ya saki uwar gidan. Duk wannan fa ba kyau. Wallahi za mu tsaya gaban Allah, kuma wallahi zai tambaye mu komi. Ana nan an rubuta gaba ɗaya, inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya alamuna ma taf'alu. To yan uwa, kar mu ɓata lokaci, ko da yake ba ɓata lokaci ba ne, idan muka karanta muka fahimci darasin to ya fi mu yi ta karatu ba abin da aka gane. Yanzu dai mun gane cewa sauƙi tsakanin miji da mata, su yi sulhu don zaman lafiya. Ana nan sai ga kuma rasuwan Ummu Saudatu ya zo. Ummu Sauda bayan ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rayuwarta ya zo ƙarshe. A ƙarshen kuma ta daɗe har ta kai lokacin Sayyidina Abubakar, ta kai kuma lokacin Sayyidina Umar. A lokacin Sayyidina Umar ta rasu. Kaga annabi ya batta a cikin matansa saboda sauƙi. Khairul qulub qalbin Rasulullah sallallahu, khairul rijal Rasulullahi sallallahu fiyayye a cikin fiyayyun mutane shine manzon Allah. Mafi kyawun zuciya ita ce kalbi Muhammadun Rasulullah, zuciyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Saudatu yar aljanna ce, kuma za ta tashi tare da Annabi, kuma a cikin matan Annabi, saboda kyakkyawan ɗabi'u ya ku mata. Yanzu kuma sai kisan Sayyida Aisha. Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, mun bayyana muku kafin auren Saudatu har ma an riga ɗaura aurenta, kenan ita ce ta biyu wajen aure, amma kuma ta uku wajen me? Wajen tarewa. To don haka ita lokacin da ta tare shine ita ce ta uku. Sayyida Saudatu ta riga ta zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zama da manzon Allah, saboda Sayyida Khadija ta rasu sai da ya shekara 3 da ita Sayyida Saudatu. Bayan shekara 3 tukunna Sayyida Aisha ta tare a gidan manzon Allah, don an ɗaura auren tana da shekara 6, kuma bayan nan an kuma ta tare tana da ma'ana ya shiga da ita tana da shekara 9. Ku biyo ni, wane ne Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu? Ya kamata kamar yadda muka faɗi tarihin manzan Allah kaɗan, don ba tarihin su muke ba, amma mu ji wane ne babanta. In za ka shiga cikin gida ya kamata ka ji wane ne mai gidan. Babanta Abdullahi ibn Uthman. Kun ji ashe sunan Abubakar, wane ne sunansa? Abdullahi. Sunan babansa Uthman, amma ana yi masa laƙabi da Abubakar, ana kuma yi masa laƙabi da Siddiq. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu sai yana rawa, zai faɗi, zai girgiza, yana girgiza. Ya ce, ya Uhudu isbit, inna fawqaka nabiyan wa siddiqan wa shahidai. Ya kai dutsen Uhudu, ka tsaya cak, sama da kai fa akwai manzon Allah, shine Muhammadun Rasulullah wa Siddiq. Kun ga yadda Annabi ya sa masa Siddiq. An ce lokacin da ya daga daga Isra'i ne suke ce, ah, ka ji mutuminka in ya ce ya yi Isra'i da Mi'raji. Ya ce wallahi manzon Allah ya faɗi gaskiya, kuma ya yi Isra'i da Mi'raji haƙƙan wa sidiqan. Daga nan aka sa masa Siddiq hazal umma. Da haka kun ji Annabi da bakinsa ma ya kira shi Siddiq. Ya ce fauƙaka nabiyan, sama da kai manzon Allah ne, wa Siddiq da kuma Abubakar Siddiq, wa shahidai da kuma shahidai. Kai, wannan yana nuna alamun min alamun nubuwa. Gashi ba mu sani ba, kuma Annabi yana faɗan shuhada, kenan ba a gadansu za su rasu ba, kashe su za a yi, shahada za su yace da kuma shahidai guda biyu, Abubakar, a Umar. Kun ga kashe shi aka yi wani Bayahude, Aba Lu'lu'atal Majusi alaihi la'anatullahi, la'anar Allah tabbata a gare shi. Su ne 'yan Shi'a kenan, shi ya kirkiro Shi'a. Allah ka tsare mu da Shi'a. Kuna ji ko? Domin me? Domin taɓa manzon Allah ko taɓa Saidina Abubakar ko taɓa Aisha bala'i ne, ruguza sa Ƙur'ani ne, ruguza musulunci ne gaba ɗaya. Ku ji Annabi ya ce Abubakar, Umar, Umar ya ce zai yi shahada, shahid. Kun ga yadda Abalu'lu'atal Majus ya kashe Usman. Kun ga shi ma Usman kashe shi aka yi shahada. Man qutila gilatan mata shahida, man qutila duna malihi fa huwa shahidu, man qutila duna ahlihi fa huwa shahidu, man qutila duna ardihi fa huwa shahidu, man qutila duna dinihi fa huwa shahidu. Annabi ya ce man qutila gila, wanda aka yi masa kisan gilla, aka ɗauki wuka ko takobi ko kwalba ko mota ko wani abu aka kashe ka, to kai ɗan aljanna ne, laifinka gaba ɗaya wanda ya kashe ka zai ɗauka. Shine kisan gilla. Haka aka yi wa Sayyidina Umar, haka aka yi wa Sayyidina Uthman.
Allah ya kara musu yadda. To a taƙaice Annabi ya ce man kutila duna dinihi, wanda aka kashe shi yana tsara addininsa ya yi shahada. Man kutila duna ardihi, wanda ya mutu yana tsare mutuncinsa ya yi shahada. Man kutila duna malihi, wanda aka kashe shi yana tsare dukiyarsa ya yi shahada. Man kutila duna dinihi, wanda aka kashe shi akan tsare addininsa ya yi shahada. Shi sa Annabi ya ce wa shahidai fawqaka nabiyan wa Siddiq wa shahidan wa shahidain, da shahidai abu wane ne? Umar wa Uthman. To wannan duk shaida ce ta Sayyidina Abubakar. Muna magana ɗan takaitaccen matsayin Sayyidina Abubakar a cikin musulunci da addini. Annabi ya yarda da shi, kuma Allah ya yarda da abokantakan Sayyidina Abubakar Siddiq da Annabi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. إلا تنصروه, idan ba ku taimaki Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, faqad nasarahu Allah, to ai Allah ya taimake shi. Iza akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafuran Makka suka fitar da shi, saniya sinaini, na biyun biyu. Annabi na ɗaya, sai na Abubakar shine na biyun, na biyun biyu. Kun ga wani kidaya kuma, alhalin a ce na biyu sai aka ce na biyun biyu. Su biyu ne kuma Abubakar shine na biyun, na biyun biyu. Izhuma fil gari iz yaqulu, kun ji daidai shaida kuma bayan ya ce su biyu, Allah ya ambaci Annabi da Abubakar, sai ya kira shi kuma da abokinsa. Iz yaqulu lahu sahibuhu, iz yaqulu li sahibihi, suna cikin wannan kogo, ya ce ya Rasulallah, da za su sunkuya za su gani. Ya ce kai shiru, me kake zato? Mu biyu wa salisuhuma, na uku su shine Allah, ba za su gan mu ba. Kaji Abubakar sai ya nasu. Iz yaqulu li sahibihi la tazan, a lokacin da Abu Sayyidina Abubakar ce za su gan mu, Annabi na ce ba za su gan mu ba, mu biyu ne amma na ukun mu shine Allah. Me kake zaton da mutane biyu, na ukun su Allah? Haka Musa lokacin da aka bi su, su mutanensa suka ce inna la mudrakun, ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce muna tare da Ubangiji zai shiryar da mu. Haka shi ma Annabi da Sayyidina Abubakar, Allah ka kara Sayyidina Abubakar daraja da ɗaukaka, Allah ka ƙara yadda a gare shi, yaddadde ne. Annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Abu Ubaida ta Amr bin al-Jarrah fil janna, Talha fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, yace kuma Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, radiyallahu anhum ajma'in. Allah ya kara musu yadda. To kun ji Sayyidina Abubakar yana cikin mutum 10 da Annabi da bakin sai ce yan aljanna ne, shine baban Aisha. Kuma kun ji Allah ya yi maganarsa iz ya kulu li sahibihi, sahibi, Allah ya ɗauki Abubakar abokin manzon Allah, li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah na tare da Abubakar, Allah na tare da Annabi. To me za ka taɓo? Sai dai ka cewa Abubakar ya gama daraja da ɗaukaka, radiyallahu an. Don haka Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yana da mata huɗu. Akwai Kutailatu binti Abdul Uzza, ita ce matarsa ta farko, kuma suna da 'ya'ya biyu da ita, Anjabat Abdullahi wa Asma. Kuna jin Asma'u ai, Asma binti Abi Bakr, matan Zubairu bin al-Awwam. Abin da ya faru lokacin hijiran manzon Allah da suke ciki, ita Asma'u ita take kawo musu abinci. Ranar da suka gama rana na ɗaya, na biyu, shi kuma Abdurrahman dan Abu Sayyidina Abubakar yake kawo labarin Ƙuraishawa, halin da suke ciki. Ranar ƙarshe da za su wuce sai ta kawo abinci. Asma wanda nake gaya muku, ita ma yar Aisha ce. Da ta kawo abinci sai Annabi ya rasa, gashi za su wuce kenan ranar, ya rasa ya za su yi, sai ta cire mayafinta, sai ta raba biyu, sai ta ɗaure abincin, ta ɗaure kuma abin shan. Sai Annabi ya ce anti wani da aiki fil janna, ke da mayafanki yar aljanna ce. Ita ce mace ta farko wanda Annabi ya shaida mata, kamar irin su ma'aifiyar Yasir ne, Wanda ake kiranta Sumayya, ita ma suna cikin awwalu mu'azzibina fil Islam, kuma tana cikin shahida wanda ta yi shahada. To haka kuma Asma, ita ma Qutailatu, matar Sayyidina Abubakar, sunanta Qutailatu binti Abdul Uzza. Abdul Uzza an hana, wannan suna ne na jahiliya lokacin, tun da kafin zuwan musulunci ne ya aure ta, amma duk sun musulunta, duk matansa musulmai ne. Zaka ita ta haifi Abdullahi. Sayyidina Abubakar yana da ɗa Abdullahi, kuma Sayyidina Abubakar yana da Asma. In kana so ka samu labarin Asma, to ka bi Hijratul Rasul, dauro Asma, ana gudunmawan da Asma'u ta bayar. Matarsa ta biyu kuma Ummu Ruman. To ita wannan Ummu Ruman, an ba ku mance ba a kissa na baya, ita ne wanda aka zo aka same ta, wanda ta same ta ba sai mun Nana ta ba. Ummu Ruman dai Alkinaniyatu. Ummu Ruman ita ce matar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ta biyu. Ita kuma ta haifi Aisha, ta haifi Abdurrahman. To kun ga Abdurrahman shine kanin Aisha, kuma Abdurrahman shine ke kaiwa Annabi labari lokacin da suke gari Hira, gari Saurin. To don haka Abdurrahman kuma, an ba manta ba, lokacin da Annabi ya taho zuwa aikin haji, Aisha ta ce jini ya zo mata, ta zauna. Bayan ɗauke jinin, Annabi ya tura Abdurrahman ya ce ka je da Aisha ta ɗauko harami daga Hillu. Shine daga nan aka kira wajen Masjid Aisha. To kun ga ashe Sayyidina Abubakar yana da ɗa ana kiransa Abdurrahman, wanda shine kanin Aisha radiyallahu anha. Yana da kuma Asma'u bintu Umais. Sayyidina Abubakar matarsa ta uku sunanta Asma'u binti Umais. To ita kuma, ita ma ta haifi Muhammad. Sayyidina Abubakar yana da ɗa wanda Asma'u binti Umais ta haifa masa, sunansa Muhammad. Sai kuma matarsa ta uku Habibatu binti Harija. Habiba ta haifa masa Ummu Kulthum, yana da ya Ummu Kulthum. To kun ji matan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Menene darasin da muka samu cikin 'ya'yansa? Mun gane wace ce uwar Aisha, ita ce Ummu Ruman. Mun gane kuma Aisha 'yar wace ce, Aisha 'yar Sayyidina Abubakar ce. To nan kuma sai mu taho a gurguje falala da daraja na Sayyidina Abubakar. Annabi ya sa shi amirul hajji lokacin aikin hajji, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta shi, shine ya zama jagoran sallah lokacin da rashin lafiya ya masa tsanani. Sai ta gaya, sai Sayyida Aisha sai ta ce, "Ya Rasulallah, ba za ka iya fita sallah ba, wane ne za ka ba da umarnin ya yi sallah?" Ya ce, "To ki gaya babanki ya yi sallah da jama'a." Ya ce, "Ba abuba, babana mutum ne mai sauƙin hali, yana sallah, yana karatun Ƙur'ani, sai ya rinka kuka, kar ya kashe ya zukatan sahabbai, kar ya raunana." Ya ce, "Ki je dai ya yi sallah, har ki je dai Sayyidina Abubakar ya ja jagoran sallah." To kun wannan alama ce ta cewa lallai wanda zai gaje shi Sayyidina Abubakar, tun da gashi ya gaje shi a lamarin sallah, to ai zai iya wakiltarsa kuma a sha'anin duniya ma na al'ummansa. To wayannan suna nan da yawa. In kana son irin wayannan kyawawan ɗabi'u na Sayyidina Abubakar, to sai ka koma cikin littattafan tarihinsa. Amma daga wannan mun ji yadda Allah mai girma ɗaukaka ya zaɓe shi, ya kuma sanya shi abokin manzon Allah, ya kuma sanya shi cikin sirkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi manzon Allah ya ba da yarsa wa Sayyidina Aliyu, ita ce Fadima. Ya ba da yarsa kuma wa Sayyidina Usman, ita ce Ruqayya. Ya ba da yarsa kuma ga Sayyidina wancan da ta rasu, sai ya kara masa Ummu Kulthum. Ita ma da ta rasu sai ce da a ce akwai ta uku da mun kara ma. To kaga kenan Annabi ya ba wa sahabbansa aure so biyu, kuma ya aura wajen sahabbansa, ya aura wajen Sayyidina Abubakar, ita ce Aisha wacce za mu yi labarinta yanzu. Kuma ya ba wa Sayyidina Ya aura kuma wajen Sayyidina Usman, a wajen Sayyidina Umar, ita ce Sayyida Hafsa. Shi yasa ake ce akhadha li isnaini wa a'ta li isnaini. Ya karɓa wajen sahabbansa biyu, shi kuma ya ba sahabbansa biyu, domin a samu alaƙa ta jini, a samu alaƙa ta addini, a samu alaƙa ta 'yan uwantaka. Shi yasa ake so idan kuka yi aure a tsakaninku, to za a samu jituwa, za a samu kuma haɗuwa fiye da a ce dangantaka ce ta addini. A'a, ga dangantaka ta jini, ga kuma dangantaka ta makotaka, ga kuma dangantaka ta addini. Kaga haƙoƙi uku kenan. To wannan kaɗan daga cikin wato abin da ya shafi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu lokacin da zai rasu. Lokacin da zai rasu, Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana kusa da shi. Ta ce, ba za mu nemo maka likita ba? Ya ce, a ai na gana da likitan likitoci, ya ce wannan ciwo fa na ajali ne, wato Allah kenan. Ya ce wannan ciwo na tafiya ne. Na tafiya ya abana, ya babana? Ta ce, ya ce na tafiya ne. Ala astadi laka tabib, shin ba zan kira maka likita ba? Ya ce a wannan baya buƙatar likita. Na haka ga rasuwa ta zo. Rasuwan Sayyidina Abubakar, haka dai ya rasu yana cewa ai rana kwana ya ƙare. Takaita muku, ya rasu, sai aka binne shi a ɗakin Aisha bayan rasuwarsa. Allah ya ƙara masa yadda. Annabi da ya rasu an binne shi a ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Sayyidina Abubakar ma da ya rasu sai aka binne shi a kusa da Annabi a ɗakin Aisha. Sayyidina Umar lokacin da zai rasu sai ya ce a roƙa masa Sayyida Aisha ta yadda a kawo shi kusa da Sayyidina Abubakar? Ta ce ta yadda. Shi sa in ka je Madina kana zuwa ziyara na masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu masallacin an faɗaɗa shi har ya samu gidan Annabi kuma aka shigar da shi, amma masallacin daban, gidansa daban. Don wani zai ce ai ana iya gina kabari a cikin masallaci. A'a, shi kabarin Annabi ya samu gidansa ne, a ɗakinsa ne, a gidansa, ɗakin matarsa aka binne shi. Aka binne Sayyidina Abubakar, aka binne Sayyidina Umar radiyallahu anhu, uku. Shi yasa an ka je masallacin, ka ziyarci masallacin, to zai ka je ka ziyarci Manzon Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. In kai taki ɗaya, assalamu alaika ya Ababakar Siddiq radiyallahu an. In kai taki na biyu, assalamu na uku, assalamu alaika ya Umar Faruk radiyallahu an. Allah ka ƙara musu yadda. Allah mu ma ka ba mu ikon koyi da waɗannan waɗanda suke yardaddunka. Allah ka ƙara musu yadda. Allah ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasila, da kuma ainihin wato ka ƙara wato buwa yadda wannan addini nasa. Ba za mu gushe ba muna addu'a wa shi Alhaji Sani Ahmad Talban Wurno da ya ɗauki nauyin wannan darasi na gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ciyar da shi gaba, ya ji kan ma'aifansa da kakanninsa. Malumanmu wanda ya asasa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris, Allah ka ji kansa da rahama, ɗayyaba zuriyarsa. Halifansa, Allah ka ƙara masa kariya da lafiya, Allah ka daɗa bashi nasara ta duniya da ta lahira, da mataimakansa na ƙasa baki ɗaya, na state baki ɗaya, local government baki ɗaya, da mu kuma mabiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.